Danna subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV da zarar mun ɗora. Hanya mafi sauƙi da za ka ga private number da aka kira ka da ita. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A ɗan wannan bidiyo za ku ga yadda za ku ga number da aka kira ku a private, wato number da aka kira ku a private za ta bayyana a cikin wannan bidiyo. Za ku ga yadda za ku yi kuma ba tare da wani application ba. Wannan abu dai babu wahala. Da zarar kun ɗauko wayar ku, sai ku shiga wajen danna lambobi kamar haka. Bayan kun shiga wajen danna lambobi, sai ku danna lamba kamar haka: *#30#, sannan sai ku taɓa alamar calling, sai ku zaɓi wani SIM ne wanda kuke so idan an kira ku da private number ya bayyana muku number. Misali SIM 1, sai ku danna kamar haka. To za ta nuna muku haka, ku ɗan jinkirta kaɗan. Yawwa, to yanzu gashi ta rubuto muku "Incoming caller ID service was enabled". Wato duk lokacin da aka kira ku da private number, number da aka ɓoye ID ɗinta, to za ta bayyana muku shi idan har kuka danna wannan lambobi. To amma idan kun yi hakan, wasu yana ɗaukar lokaci kafin shi wannan lambobin da kuka danna ya yi active, wato ya fara aiki kenan. Saboda haka ya danganta da yanayin wayar taka. Wani yana ɗaukan 24 hours sannan kuma sai ya yi active. Shine duk daga lokacin nan idan kai yanzu, to daga lokacin da ya 24 hours, to za ka samu kiran da aka kira ka da private number idan an shigo, to kai ba za ta nuna maka private number ba, sai dai ka ga number ta bayyana. Haka wani kuma yana ɗaukan kwanaki ɗaya, biyu, wani kuma 24 hours, wani kuma baya wuce wasu mintuna, wani kuma awanni. Da zarar ka danna lambobin da ya kai active ɗinsa, to za ka jira ne ka gwada. Idan aka kira ka da private number, to zai bayyana ma. Saboda haka lambobin su ne kamar haka: *#30#. Wannan su ne lambobin. Sai ka danna calling, sai ka zaɓi layin da kake so a kira ka da shi. Da zarar ka yi haka, to shikenan. Wannan hanya ce da za ta bayyana maka lambar da aka kira ka a private number. Ƙarshen wannan bidiyo kenan, da fatan kun ji daɗin sa. Mun gode.